Masu kallonmu, barka da warhaka. Gwamnatin birnin Luoyang da ke lardin Henan na ƙasar Sin tana taimakawa kamfanoni masu zaman kansu na wurin haɓaka kasuwanni a ƙasashen duniya a koda yaushe, inda suka fitar da na'urori da injunan aikin gona zuwa kasuwannin ƙasa da ƙasa.
Akwai kamfanonin ƙera injunan aikin gona da dama a birnin Luoyang, waɗanda suke kan gaba a wannan fanni a duk faɗin ƙasar Sin. Shi yasa masu sayayya daga ƙasashen ƙetare suke son yin oda daga wajensu. A halin yanzu, akwai kamfanonin masana'antu sama da guda 460 a yankin raya fasahohi da tattalin arziki na Xin'an da ke birnin Luoyang. Cikin 'yan shekarun nan, gwamnatin wurin tana duƙufa wajen taimakawa ƙarin kamfanoni wajen sayar da kayayyakinsu zuwa kasuwannin da ke ƙasashen duniya, ta hanyar amfani da ƙwarewarsu a fannin ƙera sassan injuna. Wannan ya sa an cimma nasarar raya harkokin cinikayya a gida da kuma a waje. Alƙaluman sun nuna cewa jimillar kuɗin kayayyakin da Sin ta fitar zuwa ƙasashen waje ya kai dalar Amurka triliyan 3.58 a shekarar 2024, adadin da ya ƙaru da kaso 5% idan aka kwatanta da na shekarar 2023. A cikin wannan adadi kuma, kamfanoni masu zaman kansu sun bayar da gudummawa ta dalar Amurka triliyan 2.32, wanda ya kai kaso 64.6% na jimillar kuɗin. Lamarin da ya nuna muhimmancin kamfanoni masu zaman kansu a fannin yin ciniki da ƙasashen waje na ƙasar Sin.